So ka soka ba wai 'yan Shi'a ba, tunda ka gama da 'yan Shi'a, yanzu kuma Imamu Ali kake so ka taɓa. Yanzu ga wannan malami, ku saurari me yake cewa.
Allah ya ce: "Innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhiran." Yazo da takidi na masdari. To duk wanda ya fito ta wannan jinin, ba shi ba kuskure, sai dai kawai ai shiru. Shi sa za ka ji wasu na magana an ce sai la Fadima ma'asuma ce, wasu su ce su ba su yarda ba. To kai asuwa.
To kamar yadda ka ji, ba wai 'yan Shi'a ne kaɗai suka yadda da cewa Imamu Ali baya kuskure ba, a'a, duk wani wanda yake ganin hujja tana da kima, sannan kuma dalili yana da kima, ko da ya saba da abin da zuciyarsa take so, to ya yadda cewa Imamu Ali ma'asumi ne, baya kuskure. To amma kai yanzu a ƙoƙarinka na ka nuna cewa Imamu Ali yana kuskure, daga daren cewa ka san gidan Shi'anci, ka san gidan sunna, kamar yadda ka faɗa, gashi nan kai kake faɗa, ba ni na faɗa maka ba.
Ɗaya daga cikin matsalar da suka samu yanzu, mu mun san gidanmu, mun san gidansu.
To kaga yanzu za ku tabbatar da cewa ba abun da ya sani a gidan Shi'anci, bai san komai ba. Kamar yadda duk wani wanda ya saurari wannan zai fahimci cewa Asadus Sunnah bai san komai a gidan Shi'anci ba, gidan sunnancin ma bai sani ba, bare maganar Shi'anci. Wannan na farko kenan. Me yasa na ce bai san gidan Shi'anci ba? Ba abun da ya sani a gidan Shi'anci shine, dalili na farko shine, lokacin da zai yi wannan maganan, kai tsaye ya tafi littafin Shi'a. Shi a ganinsa zai ɗauko littafin Shi'a sai ya karanta ya yi bayani akai. Zai karanta wani hadisi, hadisin na Shi'a ne, sannan kuma a littafin Shi'a zai bayyana cewa a wurin 'yan Shi'a ma Imam Ali na kuskure. Wannan shine abun da yake so ya tabbatar. To amma da Allah ya tashi kama shi, ya so ya bayyana cewa fariyan da ya yi ya zalunci kansa ne, saboda bai sani ba, bai san kuma bai sani ba. Kaga jahili murakkab kenan. Sai ya zama na cewa sunan littafin ma bai iya faɗa ba, sunan littafin bai iya faɗa daidai ba. Abin zai baka mamaki, kaman Asadus Sunnah a ce sunan littafin ma bai iya faɗa ba. Da gaske ne, ba daidai ya faɗa ba. Littafin da ya faɗa ba a shi ya karanta hadisin ba. Kaga wannan kuskure na farko kenan, wanda shi kaɗai ya isa ya rushe wannan fariyan naka na kasan Shi'anci, kasan gidan Shi'anci. Ba abun da ka sani a gidan Shi'anci. Abun da zan ankarar da kai da shi a nan shine, littafin da ka ɗauki hadisi a ciki sunansa Furu'ul Kafi. Kai kuma me kace?
Ya zo cikin Usulul Kafi.
To kaga wannan zai tabbatar maka cewa baka san komai a gidan Shi'anci ba, tunda sunan littafin da zaka karanta hadisi ma baka sani ba. Kaga yanzu wannan muhalli ne na farko da ya isa ya zama maka darasi. Gidan Shi'anci ba irin gidan sunnanci ba ne da kullu man habba wa dabba zai zo ya ɗauki littafi ya ce zai karanta, ya yi bayani, ya fassara. Ba haka ba ne. Sannan kai ma a wannan karatun da zan maka zaka gane cewa haure kai, ba wai ilimin kake da shi ba, saboda hatta karanta hadisin ba daidai ka karanta ba. Wanda lokacin da na saurari karatunka na ɗauka zan ji magana ne na ilimi, kana karatu sosai, sai kuma.